Sunna game da Dajjal da saukowar Annabi Isa alaihi salam. قال المؤلف رحمه الله, mai littafi Allah maɗaukake masa rahama ya ce: wal iman bil masihid Dajjal. Salaf suna imani bil masihid Dajjal, da almasihud Dajjal, sun gaskanta cewa ad-dajjal zai bayyana. Yace qala al-muallif rahimahullah: wal iman bi nuzul Isa ibn Maryam alayhi salam, da kuma imani da saukowar Annabi Isa ɗan Maryam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Yanzilu wa yaqtulu Dajjal. Annabi Isa alaihi salam zai sauko ya kashe Dajjal. Wa yatazawwaju, kuma Annabi Isa alaihi salam zai yi aure. Wa yusalli khalfal qa'imi, kuma Annabi Isa alaihi salam zai yi sallah a bayan jagoran musulmai na wannan lokaci. Shi ake nufi da alqa'im, wato ana nufin alqa'imu bil amri, wanda yake tsayuwa da shugabancin musulmai a wancan zamani, wato zamanin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko. Annabi Isa alaihi salam zai yi sallah a bayan shugaban musulmai min ali Muhammadin. Shi wannan limamin, shi wannan shugaba na musulmai yana daga cikin zuriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ne Mahdi. Wa ya mutu wa yadfinuhu almuslimun, kuma Annabi Isa alaihi salam zai rasu, zai mutu, wa yadfinuhu almuslimun, kuma musulmai za su binne shi. Waɗannan matsaloli guda biyu da al-Imam Barbahari ya faɗa yana tabbatar mana ne aqidan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'i. Wannan shine wato dalilin da yasa ya rubuta littafin, saboda ka tabbata akan aqida irin ta sahabban manzon Allah ala basira. Duk mutumin da ya karanta aqidan salaf, to babu wata rigima da za ta raba shi da Allah, babu rigimar da za ta raba shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin da yasa ya rubuta haka. Maganar da ya faɗa, akwai hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: laisa baini wa bainahu nabiyyun, babu annabi tsakanina da Annabi Isa alaihi salam. Wa innahu nazilun, manzon Allah ya ce kuma shi Annabi Isa zai sauko. Wannan hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4323. Riwayar da ta zo cikin Al-Musnadul Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fayamkusu fil ardi 40 sana. Annabi Isa alaihi salam idan ya taho zai tabbata, wato zai tabbata, zai rayu a ƙasa shekaru 40. Suma yutawaffa, sannan Allah zai karɓi ransa. Fa yusalli alaihi almuslimun, musulmai za su yi masa sallah. Wannan duk bayanin manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗi wannan. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Amrin, wanda shi kuma a riwayarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: summa yamkusu nasu 7 sinin, mutane za su zauna shekara 7, laisa baina isnaini adawa, babu ƙiyayya a tsakanin musulmai biyu bayan zuwan Annabi Isa alaihi salam. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2940. Saboda haka yasa Ibn Kasir da ya hada waɗannan riwayoyi guda biyu yake cewa: wa hadhihi sab'u ala muddati iqamatihi ba'da nuzulihi. Wato Annabi Isa alaihi salam a bayan ya sauko zai shekara 7.
Hada da shekarun da ya yi da can kafin Allah Maɗaukaki ya ɗauke shi, shekara 33, da shekara 7 da zai yi bayan ya sauko, ya samu shekaru 40 a duniya. Waɗannan bayanai duk sun tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka abin da al-Imam Barbahari ya faɗa, matsalolin nan guda biyu, kowace matsala tana da hujja ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce aqidar salafus salih. Domin haka da zaran kaji wani ya kiyarda da ɗaya daga cikin matsaloli guda biyu ɗin nan, to kai ka tabbata ba aqidar salaf yake ba. Shine muhim, wato dalilin da yasa aka rubuta irin waɗannan littafai malaman farko, Allah madaukake musu rahama. Matsala ta farko ita ce ad-dajjal, wanda mun yi magana akan wannan matsalar magana mai tsawo darasin sharhul aqidati tahawiyya, matsala ta 100. Daga cikin bayanai da suka gabata, wanda shi ma al-Imam Tahawi yana cikin malaman farko waɗanda suka rubuta littafai suna tabbatar mana aqidan salafus salih. A nasa littafin haka ya tabbatar. Kusan duk wani malami daga cikin malamai da aka yi a zamanin farko, in ka karanta littafin su zaka taras, wato kowane malami zaka samu abin da ke bayani bai saba ma abin da waɗannan malamai suka faɗa ba. Akwai Ibn Qudama al-Maqdisi, yana da littafi wanda ake kira Lum'atul I'tiqad, littafi ne guda muhimmi. Shi kuma shekararsa 819 rabuwansa da duniya a yau. Da shafi na 30 ya ce wa yajibul imanu bi kulli ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne a gaskanta duk abin da manzon Allah ya ba da labari. Wa sahha bihi an-naql, matuƙar riwaya ta inganta da wannan labari. Idan aka ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, a matsayin ka na musulmi masoyin manzon Allah, wajibi ne ka gaskanta maganar manzon Allah. Babban abu shine, shin labarin da aka bayar din ya tabbata annabin ya faɗa? Sahha bihi naqlu, idan ya tabbata cewa hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, fi ma shahadnahu aw gaba anna, abin da mun gan shi ko ba mu taɓa gani ba, na'lamu annahu haqqun wa sidqun, muna sanin cewa tunda annabi ya faɗa gaskiya ne. Wa sawa'un fi dhalika ma aqalnahu wa jahilnahu, abin da hankalinmu ya iya ɗauka da abin da hankalinmu bai ɗauka ba. Ko da hankalinka bai ɗauki abu ba, idan manzon Allah ya ba da labari dole ka gaskanta, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san gaba, kai baka sani ba. Kai yanzu hankalinka yana ɗaukan abin da kake iya gani ne a yau, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara abin da hankalinka ba zai ma iya ɗauka ba nan gaba. Misalinsa shine rayuwar da muke ciki a yau. Ba abin mamaki ba ne inda a ce shekara 500 da suka wuce ka gaya ma wani mutum cewa mutum zai iya tafiya Saudiya a cikin awa 8, ya ce karya ne, ko ya ce boka ne kai. Amma a yanzu fa kaga gashi muna gani. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san yanda al'amura za su auku a nan gaba. Domin haka Ibn Qudama yake cewa idan dai kai musulmi ne na ƙwarai, aka ce ma annabi ya faɗi magana, to maganar ko bata kama hankalinka ba wajibi ne ka gaskanta, don ba lallai ba ne hankalinka ɗin ya san abin da zai auku nan gaba. Walam nattali ala haqiqati ma'nahu, ya ba da misali da hadisin al-Isra wal Mi'raj. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, yayi tafiyar Isra'i, ya tafi sama ta bakwai, ka gaskanta, kar ka auna da hankalinka. Har dai malamin ya ce wa min zalika ashratu sa'a, daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari kuma hadisai sun inganta, akwai alamomin sa'ar ƙarshe, alamomi waɗanda za su bayyana kafin sa'ar ƙarshe na duniya ta tabbata. Mithlu khurujid Dajjal, kamar fitowar ad-Dajjal, wa nuzuli Isa ibn Maryam alaihi salam, da kuma saukowar Annabi Isa alaihi salam, fa yaqtuluhu, wato Lokacin da Allah zai aiko Annabi Isa ya kashe Dajjal. Waɗannan al'amura al'amura ne na gaibi, saboda haka suna daga cikin imani da gaibi, abinda kai baka iya ganin sa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka labari. Sheikh Abdul Aziz bin Baz a littafin Fatawa Nurun Alad Darbi, yana juz'i na farko shafin 355, ya bayyana haɗarin musanta zuwan Dajjal da saukar Annabi Isa alaihi salam. Ya ce wa man ankara Dajjal aw al-Masih ibn Maryam aw Ya'juj wa Ma'juj, wanda ya musanta saukowan Dajjal, zuwan Dajjal, da wanda ya musanta saukowar Annabi Isa alaihi salam, da wanda ya musanta bayyanar Ya'juj wa Ma'juj, fala shakka fi kufri. Wannan mutumin babu ma shakka game da cewa ya fita daga addinin musulunci. Wanda ya musanta zuwan Dajjal, da wanda ya musanta saukar Annabi Isa alaihi salam, da wanda ya musanta zuwan Ya'juj wa Ma'juj, yana cewa fala shakka fi kufri. Yace wala tawaqquf, kar ma kai, wato kar ma kai sai wajen kafirta shi. Allah ka tsare mu. Innama tawaqquf fi man ankara al-mahdi faqat. Mahdi shine wanda malamai suke cewa dan wani ya musanta zuwansa baya fita daga musulunci. Wa hadha yuqal bi tawaqquf fi kufrihi wa riddatihi an al-islam, li'annahu qad sabaqahu man ashkala alayhi zalik. Saboda hatta daga cikin malaman farko an samu waɗanda suke inkari game da al'amura na al-mahdi, amma dangane da zuwan Dajjal da saukar Annabi Isa alaihi salam da bayyanar Ya'juj wa Ma'juj, babu saɓani da aka samu a tsakanin sahabban manzon Allah ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'i. Ibn Abil Izz al-Hanafi mai littafin Sharh al-Aqidati at-Tahawiyya, yana juz'i na 2 shafi na 758, ya ce wa ahadithu Dajjal wa Isa ibn Maryam alaihi salam, hadisai da aka ruwaito game da Dajjal, game da zuwan Dajjal da saukar Annabi Isa alaihi salam, yanzu minas sama'i wa yaqtuluhu, cewa Annabi Isa alaihi salam zai sauko daga sama zai kashe Dajjal, wa yakhruju Ya'juj wa Ma'juj fi ayyamihi ba'da qatlihi. Bayan Annabi Isa alaihi salam ya kashe Dajjal, Ya'juj wa Ma'juj za su bayyana a zamanin Annabi Isa alaihi salam, za su bayyana bayan an kashe Dajjal, Ya'juj wa Ma'juj za su bayyana. Fa yuhlikuhumullahu ajma'ina fi lailatin wahida. Allah zai hallaka Ya'juj wa Ma'juj gaba ɗayan su a dare ɗaya. Ta wace hanya? Yace bi barakati du'aihi alaihim, saboda addu'ar da Annabi Isa alaihi salam zai yi akan su. Yadiqu hadha al-mukhtasar an basriha. Idan za a yi magana game da hadisan, ya ce wannan littafin ba zai ɗauka ba. Hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da ɗimbin yawa. Saboda haka idan mutum ya musanta, yana ƙaryata maganar manzon Allah ne kai tsaye, yana ƙaryata maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙaryata maganar manzon Allah ko yana tabbata wato hanya ce ta ridda, hanya ce ta barin addinin musulunci. Sannan mun gabatar da bayani akan cewa innahu akbaru fitna fin nasi ad-dajjal, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shine fitina mafi girma wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma ɗan adam tun daga farkon duniya har zuwa ta. Babu fitinar da ta kai girma wato irin fitinar Dajjal. Shi ma wannan mun yi magana sa littafin darasin littafin Aqidatu Tahawiyya, saboda dalilin hadisin Huzaifa, Allah ya kara masa yarda, wanda yana cikin sahabban manzon Allah. Huzaifa ya ba da labari ya ce zukirar Dajjalu inda Rasulillah, akwai lokacin da aka ambaci Dajjal a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a majalisinsa a gaban manzon Allah aka ambaci al'amarin Dajjal. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana li fitnati ba'dikum akhwafu indi min fitnati Dajjal. Duk wata fitina da take aukuwa tsakaninku ku musulmai tana da sauƙi gare ni In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam akan fitinar Dajjal. Duk wata rigima, saɓani, tashin hankali da zai auku tsakanin musulmi da musulmi, manzon Allah ya ce shi a gurinsa yana da sauƙi. Yana da sauƙi idan an kwatanta shi da fitinar Dajjal, wanda shi yake nuna maka fitinar Dajjal tana da girma. A wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam babu fitinar da tafi girma irin fitinar Dajjal. Manzon Allah ya ce walan yanju ahadun mimma qablaha illa naja minha. Duk mutumin da ya tsira daga fitinar Dajjal to zai tsira daga kowace fitina. Wa ma suni'at fitna munzu kanat ad-dunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai tsara wata fitina ba, Allah bai kaddara wata fitina ba, Allah bai hukunta wata fitina ba tun farkon duniya, sagiratan wala kabira, fitinar karama ko babba, illa li fitnati Dajjal, face shimfiɗa ce game da fitina ta ad-dajjal. Duk wata fitina da ka sani tun daga farkon duniya, duk wani tashin hankali da ɗan adam ya gani, wato shimfiɗa ne game da fitina ta Dajjal. Saboda haka yasa manzon Allah yake cewa babu fitinar da take da girma gurinsa irin fitinar ad-dajjal. Kuma hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisi na 382. Akwai hadisin Imran bin Husayn wanda cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma baina khalqi adama ila qiyamis sa'a, tun daga tsakanin halittar Annabi Adam alaihi salam har zuwa tsayuwar sa'ar ƙarshe na duniya, khalqun akbar min ad-dajjal, wato babu wani al'amari wanda girmansa ya kai girman Dajjal. Kamar yadda ya taho a wata riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amrun akbaru min ad-dajjal. Hadisin yana Sahihu Muslim. Tun daga halittar Annabi Adam alaihi salam har zuwa ƙarshen duniya babu wani al'amari da girmansa ya kai girman al'amarin Dajjal, babu shi. Yana babu fi baqiyat min ahadith ad-dajjal, hadisi na 2946. A riwaya ta al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina khalqi Adam ila an taquma sa'atu fitna akbar min fitnati ad-dajjal. Tun daga halittar Annabi Adam alaihi salam har zuwa lokacin da sa'ar ƙarshe na duniya za ta tsaya, babu wata fitinar da ta fi girman fitinar Dajjal, babu ita. To kaga waɗannan hadisai sun taho daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tabbatar mana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da ad-dajjal. A matsayinka na mai gaskanta manzon Allah, idan aka gaya maka wannan magana kamar yadda Ibn Qudama yake faɗa, sam'an wa ta'ata, na ji maganarka ya Rasulullah, na gaskanta maganarka ya Rasulullah. Saboda girman al'amarin Dajjal ya sa manzon Allah ya mana umarni mu riƙa neman tsarin Allah game da shi, wanda shi ma ya taho cikin hadisai. Akwai riwayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba'. Idan mutum yayi tahiyya kafin yayi sallama a sallarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya nemi tsarin Allah game da abubuwa guda huɗu. Ka nemi tsarin Allah game da abubuwa guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'an ma gaba ɗaya. Yaqul, mutum ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Kaga Annabi ya karantar da kai, saboda haka ba sai ka tsara addu'an ba. Yaqulu, mutum ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya nemi tsarin Allah game da azabar jahannama, ka nemi tsarin Allah game da azaban kabari, ka nemi tsarin Allah game da fitinar rayuwa da ta mutuwa. Sannan aka daɗa ware fitina ta rayuwa ɗin, manzon Allah ya ce ka nemi tsarin Allah game da sharrin fitinar Almasihu Dajjal, wanda riwaya tana Sahihu Muslim, kitabul masajid wa mawadi'us salat, babu ma yusta'azu bihi fi salati, hadisin 588. Ya zo cikin hadisin Anas bin Malik wanda yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni mu nemi tsarin Allah game da fitinar ad-dajjal. Ya karanta da mu ma yadda za mu yi addu'a din. Amma Anas hadisinsa yana Sahihul Bukhari, shi kuma Ya taho ne min fi'ilin Nabi sallallahu alaihi wasallam la min qawlihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana neman tsarin Allah, wanda yana kitabul azan fi abwabi salati. Hadisin Aisha ya taho da haka, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ba da labari tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi salati, yana addu'a a cikin sallarsa, shi da kansa manzon Allah yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masiihid Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa fitnatil mamati, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram. Kaga wancan hadisin na Abu Huraira, sahihu Muslim, umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana mu riƙa neman tsarin Allah game da fitinar Dajjal. Hadisin Aisha, hadisin Anas bin Malik, wanda duk suna sahih Bukhari, sun tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana neman tsarin Allah game da fitinar Dajjal. Sannan akwai riwayar da Aisha take cewa sami'tu Rasulullahi yasta'izu fi salatihi min fitnatid Dajjal. Naji manzon Allah yana neman tsarin Allah a sallarsa, na ji da kunnuwana manzon Allah yana neman tsarin Allah game da fitinar Dajjal a cikin sallarsa. Kuma wannan riwayar ma tana sahih Muslim, kitabul masajid, babu ma yusta'adhu bihi fi salati. Kaga wannan ya tabbatar mana hadarin da ke gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadarin ya fi dukkan wani hadari wanda musulmi ya taba fuskanta a rayuwarsa. Babu fitinar da ta kai wannan fitina girma, babu al'amarin da ya kai al'amarin Dajjal girma. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a da kansa a cikin sallah, kuma ya mana umarni mu riƙa neman tsarin Allah. Wanda malamai suna cewa ba ma sai sallar farilla ba, hatta sallah ta nafila, kamar Ibn al-Usayn ya ce hatta sallar nafila, tun daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka, hadari ne da babu hadarin da ya fi ta girma tun daga halittar Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni mu nemi tsarin Allah, kuma shi da kansa ya nemi tsarin Allah. Saboda haka kar ka ma tsaya ga sallar farilla, hatta nafila inda hali kai wannan addu'a, saboda addu'a ce take da fa'ida mai yawa. Kana neman tsarin Allah azaban kabari, game da azabar jahannama, game da fitina ta rayuwa da fitina ta mutuwa. Addu'a ce mai albarka, saboda addu'ar manzon Allah ne ya tsara lafuzzanta, saboda haka babu kuskure a cikinta. Idan mutum ya riko da wannan addu'a yana sallah, aƙalla sallar farilla biyar a rana, Allah ka tsare ni daga azaban kabari, Allah ka tsare ni daga azabar jahannama, Allah ka tsare ni daga fitinar Dajjal. Ka zo da azhar kayi, la'asar kayi, maghrib, isha, sallar asuba kayi, yawan shekaru har dai Dajjal ya bayyana. Shi ko Allah mai jin addu'an bawa ne, saboda haka sai Allah ya kare ka. Kuma hadisan manzon Allah sun tabbatar da asalin halittan Dajjal, domin akwai waɗanda ke cewa ai Dajjal ba mutum ba ne, akwai waɗanda ke ganin technology ne, wato ci gaban da zamani ya samu, ƙere-ƙere da sauran ilimi da ya bayyana na yanzu, wanda ta hanyar wannan ilimi ana ɓatar da mutane da yawa. Saboda haka yana tawilin hadisan manzon Allah, akwai haɗari. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana abu, wajibi ne ka faɗe shi yanda manzon Allah ya faɗa. Idan ka yi wa maganar manzon Allah kwaskwarima, to ka zama mai cin gyarar manzon Allah, ka bar tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda tafarkin manzon Allah biyayya ake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a masa gyara. Hadisai sun taho daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sun tabbatar mana siffofi na Dajjal, sun tabbatar mana Dajjal mutum ne daga cikin ‘yan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, akwai hadisin Ubada bin Samit, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inni qad haddathtukum anid Dajjal hatta khashitu alla ta'qil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na dinga ba ku labari game da Dajjal har dai nake tsoro ma ko ba za ku hankalci abin da nake faɗa ba, saboda girman haɗarin da ke gaban musulmai. Manzon Allah ya tsananta bayani game da Dajjal, saboda haka yasa duk sahabbai sun sani. Manzon Allah ya ce inna masihad Dajjal rajulun, Almasihu Dajjal mutum ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasirun, gajere. Kaga manzon Allah ya siffanta shi mutum ne gajere. In ka ce technology, ka canza maganar manzon Allah. La, ka bar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda take. Fitina tana zuwa ta hanyoyi daban-daban, kuma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, to haka nan zaka bayyana ita wannan fitina. Manzon Allah ya ce Dajjal mutum ne gajere. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ma yanda tafiyansa take, yana buɗe kafafunsa idan yana tafiya, shine afhaju alladhi idza masha ba'ada bayna rijlaihi. Yana tafiya sai kafarsa ta dama tana nesa da ta hagu, baya iya matso da kafafunsa idan yana tafiya, kamar saboda jiki baya hada kafafunsa, yana buɗe tsakaninsu. Manzon Allah sai da ya siffanta wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana Dajjal don koda ya bayyana kada ya buya gare mu. Wanda in ka duba Ma'alimu Sunan na al-Imam al-Khattabi, Sharh Sunan Abi Dawud, mujallal na shafin 346, haka al-Imam al-Khattabi yayi bayani akai, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ad-Dajjal, ya tabbatar da cewa mutum ne, har ma kuma ga siffarsa, manzon Allah ya ce gajere ne, wanda yana sharhin Sunan Abi Dawud, Aunul Ma'bud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta sumar kan Dajjal, ya ce ja'dun, Dajjal sumar kansa a birkice yake, wato ba a tsari yake yanda zaka iya tsifansa ba, a birkice kan yake, ko da za a sa kum a tsefe haka zai zauna. Ya'ani khilafu sabti alqasir minhu. Malamai na cewa tana yiwa abin da manzon Allah yake nufi sumar kansa ba shi da tsayi, saboda haka ya zama yana mummurde. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama bayyana siffar Dajjal sai ya ce fa in albasa alaikum rabbakum, idan ma Dajjal ya taho saboda fitinarsa har ya rikitar da ku, har kuka ma koma kuna kokwanto ko dai shi ne Allah, Allah ka tsare mu. Kaga bayan fa Annabi ya bayyana siffarsa, ya ce to idan ma ya bayyana saboda girman fitinarsa, saboda girman fitinarsa tana yiwa wani daga cikin ku yayi tunani shine Allah. Sai manzon Allah ya ce fa'lamu anna rabbakum tabaaraka wa ta'ala laysa bi'awara. Sai ku sani ai Allah mahaliccinku ba mai ido ɗaya ba ne. Ku ɗauki wannan alama, ko da a ce al'amarin zai rikice muku za ku gane. Wa annakum lan tarawna rabbakum tabaaraka wa ta'ala hatta tamutu. Sannan ku riƙe kuma wannan magana cewa ba za ku taba iya ganin Allah a duniya ba sai kun mutu. Saboda haka duk wanda zai fito a duniya ya muku siddabaru, ya muku sihiri, har ku iya ɗaukar cewa shi ne Allah, sai ku tuna magana ta cewar ba a iya ganin Allah a duniya sai mutum ya mutu. Saboda haka komai lalacewa al'amari ku tabbata Dajjal ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne. Allah kar ka nuna mana zamani. Wanda hadisin yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Malahim, babu khurujid Dajjal, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 2459, wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Annawas bin Sam'an, shi ma ya ba da labari, ya ce zakara Rasulullahi Dajjal za ta gadati wata rana da safe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana al'amarin Dajjal, fa khaffada fihi wa rafa'a. Manzon Allah ya sassauta al'amarinsa, ya daga, bi ma'ana Annabi ya tsananta bayani game da Dajjal, hatta zanannahu fi ta'ifatin nakhli, har muna tamani kamar Dajjal ya riga ya taho ma kusa da Madina, saboda yanda Annabi ya tsananta maganar sai muna gani kamar ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani Dajjal ya shigo ne. Falamma ruhuna ilaihi, da safe aka yi wannan bayani, da yamma da muka komo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Arafa zalika fina, sai manzon Allah ya gane kowa yana cikin damuwa. Sahabbai sun dawo da yamma, kowa kaga fuskarsa ya kiɗime, saboda yana ganin Dajjal ya riga ya zo, hankali ya tashi. Fakala sai manzon Allah ya ce ma sha'anukum, me ya same ku? Kowa kuma alamar yana cikin damuwa. Kulna, sai muka ce ya Rasulullahi, zakarta Dajjal gadata, yau da safe ka bayyana mana al'amarin Dajjal, Fa khaffafta fihi wa rafa'ta hatta dhanannahu fi ta'ifatin nakhli. Saboda yadda ka tsananta bayani har muna gani kamar Dajjal ya riga ya zo. Fa qala, sai Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce, gairu Dajjal akhwafuni alaikum. Idan dai maganar zuwansa ne, wannan ba shine abin da na fi jin tsoro gare ku ba. In ya kharuju ana fikum, inda Dajjal zai fito ina da rai, fa ana hajiju hudunakum, ni na isar masa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, na isar muku al'amarinsa. Idan Dajjal ya bayyana ina nan, to ai ni ne mai baku kariya, ni ne mai baku garkuwa. Wa in ya kharuju wa lastu fikum, in ko ya bayyana bana cikin ku, na riga na rasu, famru'un hajiju nafsihi, to kowane mutum fa shi zai kare kansa. Saboda haka in dai wai ina da rai ku riƙa tsoron ko Dajjal ya bayyana, a ku kwantar da hankulanku. In dai ina da rai na isar muku al'amarinsa insha Allah, amma bayan na rasu to kowa ya ji da kansa. Sai manzon Allah ya ce, wallahu khalifati ala kulli muslimin, shi ko Allah shine halifa na mai tsaron kowane musulmi. Amma duk da haka sai manzon Allah ya ci gaba da ƙara bayani akan Dajjal, innahu shabun, saurayi ne. Kaga nan ma manzon Allah ya ƙara tabbatar mana mutum ne. Wato idan ya bayyana shi Dajjal ba zai bayyana a siffan tsofi ba, zai bayyana ne a siffan matasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saurayi ne. Sai manzon Allah ya ba da laƙanin da zai zama garkuwa ga musulmi. Manzon Allah ya ce, faman adrakahu minkum, wanda Allah ya nufa zamanin sa ya taras da na Dajjal, falyaqra alaihi fawatih suratul kahf, sai ya karanta masa farkon suratul kahfi. Ka karanta farkon suratul kahfi ga Dajjal, Allah zai kare ka. Hadisin yana Sahihu Muslim, kitabul fitan, babu zikri Dajjal. Kaga nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Dajjal mutum ne. Manzon Allah ya tabbatar da cewa inda Dajjal zai bayyana a zamaninsa, to shi zai ba da kariya ga sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma idan Dajjal ya bayyana a bayan tafiyarsa, to fa Allah shine mai ba da kariya ga wanda ya jibince shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da mutum zai iya riƙewa wanda a dalilinsa Allah zai ba shi kariya. Akwai hadisin Abdullah bin Umar shi ma wanda ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, baina ana na'imun ra'aytuni atufu bil Ka'aba, ina bacci sai na yi mafarkin ina dawafin Ka'aba. Baccin annabawa gaskiya ne mafarkinsu. Manzon Allah yana ba mu sahabbai labarin mafarkinsa, wanda mafarkinsa ko wahayi ne. Yana mafarki, wato a mafarkinsa yana dawafi. Fa idza rajulun adam, sai ga wani mutum wanda launinsa yana kama da launin ruwan ƙasa. Sabtu sha'ari baina rajulayn, wanda sumansa yana miƙe amma yana tsakanin mutane biyu. Yantufu ra'suhu ma'an, ga sumar kansa yana ɗigar da ruwa a mafarkin yanda na ga wannan mutumin. Sai na tambaya cikin mafarkin, man haza, waye wannan? Sai aka ce min Ibnu Maryam, Annabi Isa alaihi salam kenan. Wato Annabi Isa alaihi salam ba jar fata ce sosai ba, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin wannan hadisi, farar fata ne amma bai zama ja ba. Yace to a mafarkin mutane guda biyu ya gani bayan ya ga Annabi Isa alaihi salam. Fa zahabtu altafitu, ina waigawa, fa iza rajulun ahmar, sai ga wani mutum ja, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi wannan mutumi na biyu da ya gani jar fata ne, jasimun kuma ƙatu, yana da jiki, ja'dur ra'asi. Manzon Allah ya ce sumar kansa a mummurɗe yake, ba kamar sumar kan Annabi Isa alaihi salam sabtu sha'ari, wanda shi sumar kansa a miƙe yake, Annabi Isa alaihi salam. Amma shi wannan sumar kansa yana mummurɗe. A'warul ainil yumna, sannan idansa na dama yana da makanta. Kuntu, sai na tambaya, man haza, waye wannan? Kalu, sai aka fassara min da cewa haza Dajjal, wannan shine ad-Dajjal. Saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mafarkin Almasihu guda biyu, Almasihu Isa ibn Maryam da kuma Almasihu Dajjal.
A wannan mafarkin Allah ya nuna masa su gaba ɗayansu, wato kowane da irin siffansa. Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, don haka yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu ɗin, haka siffofin nasu suke. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, shine hadisi na 3546. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana Dajjal da cewa farar fata ne. Kaga nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana Dajjal mutum ne, har ma launinsa ba zai fito daga wato baƙaƙen fata ba, launin ja ne. Wanda Ibn Hajar a nan ya yi sharhi akan hadisin, yana Fathul Bari juz'i na 13 shafin 97, yana cewa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka nan siffan Dajjal take, wato jar fata ne shi, ba baya tahowa daga launin baƙaƙen fata ko waɗanda suke launin ruwan ƙasa, la illa dai tana yiwuwa jan launin nasa ya zama ba jazur ba, kamar yadda aka samu wasu riwayoyi suna faɗi. Hadisi ya zo a Sahih Bukhari, kitabu ta'bir, shi wannan hadisi na mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana babu tawaf bil Ka'aba fil manam a Sahih Bukhari. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi sahabbai ya ba su misali, ya ce aqrabun nasi bihi shabahan Ibnu Qatan, wanda ya fi kusa da kama da Dajjal shine Ibnu Qatan. Wa Ibnu Qatan rajulun min Bani al-Mustaliq min Khuza'a, mutum ne sananne ga Larabawa, sun san wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake misalin sa da Dajjal. Wato Annabi yana gaya masa sahabbai, in ma kuna son ku gane mutumin da ke da kama da Dajjal kaza kaza, to ga wanda ya kama da shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake misali da wasu annabawa da sahabbai, to haka nan ya yi misali, duk da cewar ba iri ɗaya ba ne. Wannan da yana tabbatar mana shi Dajjal mutum ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma ta inda Dajjal zai bayyana cikin hadisansa. Manzon Allah ya ce ad-Dajjal zai bayyana ne daga garuruwan Yahudawa, wanda akwai hadisin sahabbai da yawa. Akwai hadisin Anas bin Malik, ya kharuju ad-Dajjal min yahudiyyati Asbahan. Dajjal zai bayyana daga Yahudawan birnin Asbahan, ma'ahu 70,000 min al-yahud, yana tare da Yahudawa 70,000 suna bin shi, Yahudawa jama'ansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai fito ne daga garin Asbahan. Hadisin yana Musnad al-Imam Ahmad da kuma Sahihu Muslim, hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Silsilatu Sahiha, hadisi ne 380. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yatba'u ad-Dajjal min Yahudi Asbahan 70,000, wato za a samu mutum 70,000 daga Yahudawan Asbahan waɗanda za su bi Dajjal. Shi Asbahan ɗin na an riga an san shi. Asbahan tsohon gari ne wanda zamanin Sayyidina Umar bin Khattab aka kai musulunci wannan gari, hijira na da shekara 23. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 12 musulunci ya isa wannan birnin. A yanzu haka birnin yana tsakiyar ƙasar Iran, shi birnin Asbahan. Har yanzu kamar yadda manzon Allah ya faɗa, Yahudawa suna nan a wannan garin na Asbahan wanda ke tsakiyar Iran. Har yanzu akwai Yahudawa kamar yadda manzon Allah ya bada labari, wanda birni ne wanda har yanzu yana nan. Saboda haka ko da zaka bincika ta intanet zaka gani birni ne wanda yake da dadde tun zamanin Sayyidina Umar, wanda Sayyidina Umar shine wanda ya kai musulunci wurin. Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewar Dajjal daga wannan birnin zai fito. Sannan akwai hadisin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Sayyidina Abubakar shi ma ya ruwaito hadisi wanda yake cewa haddasana Rasulullah. Sayyidina Abubakar ya ce manzon Allah ya ba mu labari yana cewa ad-Dajjal ya kharuju min ardin bil mashriq. Dajjal zai fito ne daga wata ƙasa ta gabacin duniya, yuqalu laha Khurasan, ana kiran yankin Khurasan. Hadisin yana Sunan Tirmizi. Hadisin Sayyidina Abubakar shi ma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3398. Saboda haka ya tabbata cewar Ga yankin da Dajjal zai fito. Akwai hadisin Aisha wanda ita ma ta tabbatar da wannan, wa innahu yakhruju min fi yahudiyyati Asbahan, hadisin al-Imam Ahmad. Don haka cewar Dajjal zai bayyana, manzon Allah sai da ya tabbatar da garin da zai fito, ƙasar da zai fito, yankin da zai fito, jama'an da za su bi shi, da siffansa. To idan mutum ya ce Dajjal ba mutum ba ne, idan mutum ya ƙaryata, kaga waɗannan hadisai gaba ɗaya ya ƙaryata su. Kuma waɗanda suka ba da labarin nan su suka ba da labarin sallar manzon Allah, alwalar manzon Allah, azumin manzon Allah, aikin hajjin manzon Allah. Su sahabban nan su suka ba mu labari, kuma su ne suka gaya mana waɗannan labaran. Ya za a yi ka gaskanta sahabi ta wannan gefe ka ƙaryata shi ta wancan? Allah shi kare mu. Sai mas'ala ta biyu, al-Imam al-Barbahari ya magana fi nuzuli Isa alaihi salam, game da saukowar Annabi Isa alaihi salam. Ya fara magana akan zuwan Dajjal. Imani da zuwan Dajjal wajibi ne, yasa ya ce wal imanu bil masih Dajjal. Bayan wannan ya ce wal imanu bi nuzuli Isa ibn Maryam, da kuma imani game da saukowar Annabi Isa bin Maryam. Imani game da saukowar Annabi Isa alaihi salam wajibi ne akan musulmi, kuma shine aqidar Ahlus sunnati wal jamaa, wanda shine abu na biyu da Imam al-Barbahari ya faɗa. Shi ma mun yi magana a kansa a darasin al-aqidatu tahawiyya, mas'ala ta 100. Daga cikin bayani da muka yi shine tunatarwa game da abin da Bin Baz ya faɗa cikin fatawa Nurun alad Darbi, cewa man ankara Dajjal aw al-masih ibn Maryam aw Ya'juj wa Ma'juj fala shakka fi kufrihi. Duk mutumin da ya musanta zuwan Dajjal ko Almasihu Isa ibn Maryam da Ya'juj wa Majuj, babu shakka game da kafircinsa. Nas'alullah salamata wal afiya. Saboda haka muke gane hadarin jayayya game da al'amari na aqida, yana da hadari, saboda da zaran ka musanta wani abu na aqida, mutum yana karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abul Haitham Utbatu bin Khaisama yana cikin malaman farko, ya rasu a hijira ta 380, shekararsa 1056 rabuwansa da duniya a yau. Abul Haitham sanannen malami ne, ya ce Almasihu ibn Maryam as-Siddiq wa biddul Siddiq Almasihu Dajjal. Wato Almasihu guda biyu ne aka yi, da Almasihu Isa ibn Maryam, sannan Almasihu Dajjal, kowannensu Almasihu ne. Ana ce ma Annabi Isa alaihi salam Almasih, ana kiran ad-Dajjal Almasih. Shi wannan almasihun gaskiya, wancan kuma almasihun ƙarya. Almasihun gaskiya shine Annabi Isa alaihi salam. Malamin ya ce khalaqallahu almasihaini, saboda haka Almasihu biyu ne Allah ya halitta, ahaduhuma biddul akhar, ɗaya kishiyan ɗayan. Fa kana Almasihu Ibnu Maryam. In ka dubi rayuwar Annabi Isa alaihi salam, zaka ga dalilin da yasa ake kiransa Almasih, wanda in ya shafe ka kana samun waraka, shine Almasih. Annabi Isa alaihi salam yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyi al mauta bi iznillah. Annabi Isa alaihi salam Allah ya bashi damar in ya taba mara lafiya yakan samu waraka, hatta matacce Annabi Isa alaihi salam ya tayar da shi da izinin Allah, wanda ya zo cikin Alkur'ani. Wa kadhalika ad-Dajjal. To yanda Annabi Isa ya yi, shi ma ad-Dajjal haka zai. Allah ka tsare mu. Yuhyil mayyita wa yumitul hayya wa yunshi'u as-sahaba. Dajjal idan ya taho zai raya matacce ya kashe rayayye, zai tayar da gajimare ta inda za a haɗa hadari a lokaci guda. In ya taho gari babu ruwa, ya haɗa gajimare a saukar da ruwa a wannan gari. Wa yunbitun nabata, kuma ya fitar da tsiro a wannan gari. Za a samu ƙasar da rairayi ne, daji ne matacce sama shekara 1000, amma Dajjal yana iya cewa yana ba da izini ma wannan dajin ya fitar da shuka, kuma zai fitar da tsiro. Shi ma kuma abin da duk yake yi ɗin bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah ne.
Saboda sihiri baya aukuwa sai da izinin Allah. Mu'jiza, karama ba su aukuwa sai da izinin Allah. Saboda haka yasa Annabi Isa alaihi salam yana tayar da matacce ne bi iznillahi. Ad-Dajjal shi ma haka, duk abin da yake aikatawa yana yin sa ne da izinin Allah. Fahuma masihani, saboda haka Almasihu guda biyu kenan. To kaga nan akwai rikitarwa, wancan ya ce shi daga Allah yake, wannan kuma ya musanta Allah, ya ce shi kansa Allah ne. Masihul huda wa masihul balala, ga Almasihu na shirya, ga Almasihu na bata. Wannan dalilin yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa zamanin waɗannan almasihohin guda biyu a lokaci guda, Almasihu Dajjal da Almasihu Isa ibn Maryam, zamanin su guda ya zo. Ad-Dajjal ya taho, sai Allah ya turo Annabi Isa alaihi salam, shine Almasihu, kuma Allah ya bashi iko, shine wanda zai hallaka Dajjal. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Saukar Annabi Isa alaihi salam sai ya dace da zuwan Ad-Dajjal, saboda haka yasa malaman aqida suna hada abin wuri guda, imani da cewar Dajjal zai bayyana da kuma gaskanta cewar Annabi Isa alaihi salam zai sauka. Da wannan aqida ce ta Ahlus sunna cewa Annabi Isa alaihi salam bai gushe ba, yana da rai. Duk Ahlus sunna suna da wannan aqida. Annabi Isa alaihi salam la yazalu hayyan, har yanzu yana nan da rai, yana wurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje shi. Qad rafa'ahu Allah ta'ala ilaihi. Allah ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam ya kai shi wani gurin da shi ya bar wa kansa sani, amma Annabi Isa yana da rai. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Wa annahu sayanzilu fi akhir zamani ila al-ardi, a ƙarshen zamani fa Allah zai saukar da Annabi Isa ya sauko duniyar nan hakiman bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idan ya taho, ba zai taho a matsayin annabin Allah ba, zai taho ne a matsayin malami daga cikin malamai musulmai masu bin manzon Allah. Saboda haka idan ya taho, aiki na farko da zai yi shine kashe Dajjal. La khilafa fi zalika. Wannan maganar babu saɓani a tsakanin malaman sunna tun daga rasuwar manzon Allah sai da aka samu shekara 300,000, babu wani malami a tarihi wanda ya musanta wannan. Wato gardama game da zuwan Dajjal duk bai fi shekara 100 da suka wuce ba. Duk musulman da suka wuce tsawon shekara 300,000 ɗin nan ba da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya'ani fi ma bayna ahli sunna, in dai ahli sunna ne, ba a taɓa samun wani malami wanda ya yi gardama da cewar Annabi Isa Allah ya ɗauke shi, ya ɗauke shi daga duniya yana da rai. Annabi Isa alaihi salam ba zai mutu ba sai ya sake saukowa. Annabi Isa alaihi salam zai sauko a ƙarshen zamani kuma zai kashe Dajjal. Duk waɗannan maganganu babu wani malami da aka samu tsawon shekara 300,000 wanda ya musanta, babu. Duk wannan rigimar bata wuce shekara 100 da ya wuce ba. Wanda in ka duba Faidul Qadir na al-Imam al-Munawi, mujallal na 5, shafin 509, ya ba da labarin al-Imam Abu Abbas Ahmad Ash-Shamma' wanda ya rasu a hijira ta 833, shekara 600 da ‘yan kai da suka wuce, ya tabbatar da ijma'ul umma ala nuzulihi. Duk malaman sunna sun yadda cewar Annabi Isa alaihi salam zai sauko. Walam yukhalif ahadun min ahli shari'a fi zalika. Babu wani malamin da ya saba ma wannan fahimta, babu malamin da ya saba ma wannan fahimta. Haka ya zo cikin Sharhul Aqidati Tahawiyya, in ka duba bayanin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Hatta Ibnu Hajar cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, a mujallar na 6, shafin 375, ya ce Isa alaihi salatu wassalamu aidan qad rufi'a wa huwa hayyun ala sahihi. Annabi Isa alaihi salam Allah ya ɗauke shi, Allah ya ɗauke shi ya kai shi wani wuri da ransa. Wannan ita ce fahimta ingantacciya da ta dace da ayar Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Al-Imam an-Nawawi wanda ke sharhin Sahihu Muslim a juz'i na 18 shafin 75 ya ce qala al-Qadi Iyad bin Musa, al-Qadi Iyad mai littafin Ash-Shifa, yana cewa nuzulu Isa alaihi salam wa qatluhu ad-Dajjal haqqun wa sahihun inda ahli sunna.
Saukowar Annabi Isa alaihi salam, cewa Annabi Isa zai kashe Dajjal, gaskiya ne, magana ce ingantacciya, amma a wurin Ahlus sunna. Wal ahadisu sahiha fi dhalika kasira, hadisai ingantattu suna da yawa. Shi ko Ahlus sunna yana gaskanta ayar Alqur'ani, yana gaskanta hadisin manzon Allah. Walaysa fil aqli wala fi shar'i ma yubtiluhu. Sannan in aka ce Annabi Isa zai dawo, hakan bai saba ma hankali ba, bai saba ma kuma shari'a ba. Fa wajaba isbatu, don haka wajibi ne a tabbatar. Idan mutum ya musanta, to kada ma ya sanya kansa cikin da'ira ta Ahlus sunna, sai dai a sanya shi cikin al-mu'tazila da kuma al-jahmiyya, wanda su ne aqidu na bata na farko da suka bayyana a ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah. Waɗannan su ne aka sani a tsawon tarihi. In ka ji mutum yana musanta zuwan Dajjal, yana aqidan mu'tazila ko yana aqidan al-jahmiyya. In ka ji mutum yana musanta saukowar Annabi Isa, yana aqidar al-jahmiyya ko al-mu'tazila. Amma tsawon shekara 300 la, ba dai malamin sunna ba. Idan ku za ka yi bincike ka fara, wani malami aka taɓa yi daga cikin malaman sunna wanda tsawon shekara 300 bayan rasuwar manzon Allah ya ƙaryata zuwan Dajjal ko kuma saukowar Annabi Isa alaihi salam? Babu shi. Saboda haka aqidar Ahlus sunna babu masabani akai. Wannan dalilin yasa malamai suke rubuce-rubuce saboda jan hankulan mu. Me yasa Ahlus sunna suka yadda Annabi Isa alaihi salam zai sauko? In ka duba sharhin Sunan Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 8, shafin 479, da Aunul Mabud, sharhi na Sunan Abi Dawud, tawataratil akhbaru anin nabi, saboda labarai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Isa zai sauko, fi nuzul Isa ibn Maryam min as-sama'i bi jasadihi al-unsuri ila al-ardi inda qurbi sa'a, cewa an samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi Isa alaihi salam zai sauko daga sama. Sauko wanda Annabi Isa zai yi ba saukowa irin na mafarki ba, zai sauko da jikinsa wanda ka sani, jiki na ɗan adam, yanda za ka ɗaga ido ka ga tsuntsu yana shawagi, haka Allah zai saukar da Annabi Isa alaihi salam da jikinsa na mutum, zai sauko nan duniya. Hadisai da aka samu sun kai haddi na attawatu. Saboda haka ba yanda za a yi mai aƙida sunna ya ƙaryata manzon Allah, ba zai yi ba. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to Ahlus sunna yarda yake, saboda dama aqida ta ginu ne akan alkitabu was sunna, ta ginu ne akan Alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shaukani shi ma haka ya faɗa fi tawatur ma jaa fil ahadisi, yani fil Mahdi wad Dajjal wa Masih. Idan aka ce Mahdi, hadisai da yawa sun yi magana a kansa, ad-Dajjal, hadisai da yawa sun yi magana a kansa, haka na al-Masih Isa ibn Maryam, saukowansa, hadisai da suka zo daga Annabi suna da yawa. Sai al-Imam Shaukani ya ce wa qad warada fi nuzul Isa min al-ahadith 29 hadisan. Al-Imam Shaukani ya ƙirga hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tabbatar Annabi Isa alaihi salam zai sauko, 29, hadisai 29 sun masarada. Sai al-Imam Shaukani ya jera hadisan ɗaya bayan ɗaya. Wannan hadisi daga wannan sahabi, ga abin da manzon Allah ya faɗa. Wannan hadisi daga wannan sahabi, ga abin da manzon Allah ya faɗa. Ya ce wa jami'u ma suqnahu, waɗannan hadisai da muka koro guda 29, baligun haddat tawatur. Imam Shaukani ya ce hadisan sun kai iyakan, wato iyakan haddi na at-tawatur, shine fin ƙarfin a ƙaryata. Idan aka ce hadisi 29, sahabbai daban-daban, kama la yakhfa ala man lahu fadlu itla'in. فتقرر بجميع ما سقناه أن الأحاديث الواردة في المهدي المنتظر متواترة، والأحاديث الواردة في الدجال متواترة، والأحاديث الواردة في نزول عيسى عليه السلام متواترة. الإمام الشوكاني ya ce a ƙa'ida ta hadisi, hadisai da aka samu game da zuwan Annabi Isa alaihi salam, bayyanan Dajjal, zuwan Mahadi, hadisan suna da yawa, kowannensu hadisinsa ya kai haddin attawatur. In ka duba littafin Albani, Tamamul Minna, shafi na 79, Yayi magana akan hadisan Dajjal, ya ce inna hadisad Dajjal wa nuzul Isa alaihi salam mutawatira. Duk masana hadisi sun yadda hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da ɗimbin yawa waɗanda suka tabbatar da zuwan Dajjal da kuma saukowar Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka yajibul imanu biha, wajibi ne a gaskanta su. Wala tagtar biman yadda'i fiha annaha ahadith ahad, waɗanda ke korafi cewa waɗannan hadisai ai hadisai ne da aka samu daga ɗaiɗaikun sahabbai. Karka saurari duk mutumin da zai ƙaryata maka zuwan Dajjal ko saukar Annabi Isa alaihi salam, domin idan ka bi shi ka ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Imam Shaukani ya faɗa, Albani ya faɗa, haka Ibn Hajar ya faɗa, haka nan al-Imam Nawawi. Masana hadisi da yawa sun tabbatar waɗannan hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka hadisai ne mutawatirai. Hatta Ibn Kasir, in ka duba tafsirin Suratul Nisa, ya ce fa hazihi ahadisu mutawatira an Rasulillah min riwayati Abi Huraira, wanda Ibn Kasir ya ƙirga sahabbai da suka ruwaito hadisai da suke magana akan saukar Annabi Isa. Akwai Abu Huraira, akwai Abdullah bin Mas'ud, akwai Usman bin Abil As, akwai Abu Umama al-Bahili, akwai Annawas bin Sam'an, akwai Abdullah bin Amr, akwai Mujammi'u bin Jariya, akwai Abu Sariha, akwai Huzaifa bin Usaid, akwai Annawas bin Sam'an. Ya ƙirga su waɗannan sahabbai waɗanda suka ruwaito hadisan da al-Imam Shawkani yake cewa sun kai 28. Saboda haka sai ya ce waɗannan hadisai babu makawa sun kai haddi na at-tawatur. Kaga al-Imam Mubarak Furi mai sharhin Sunan Tirmizi, al-Imam Shawkani da malamai a tarihi waɗanda sun ma rubuta littafai musamman saboda saukar Annabi Isa alaihi salam tsawon tarihi, wanda a darasin al-Aqidatu Tahawiyya mun ƙirga su. Waɗannan hadisai kamar yadda shi al-Imam Shawkani yake cewa sun kai 29, na'am, 29. Shi kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya tantance sai ya samu sun kai hadisi 70. Dan shi ma akwai littafin da ya rubuta game da saukar Annabi Isa alaihi salam, wanda littafi guda ɗaya. In ka duba ka ƙirga waɗanda suka ruwaito hadisan, za ka samu hadisan adadinsu ya kai 70 waɗanda suka ruwaito duk ya kawo riwayar wanda aksaruha min as-siha. Akasarin waɗannan hadisai sun fito sai Bukhari, sai Muslim, wanda aka samu akwai wanda Imam Bukhari da Muslim sun ittifaki wajen riwayarsa. Wa minha ma warada fi Sahih Bukhari faqat, akwai wanda Imam Bukhari ne kadai ya ruwaito, akwai wanda Imam Muslim ne kadai ya ruwaito, akwai wanda ashabu sunan su suka ruwaito, wato Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Akwai ashabul masanid kamar al-Musnad al-Imam Ahmad, kamar al-Musnad al-Imam Abi Ya'la, akwai al-Ma'ajim kamar al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani wa gairiha. Wato littafan hadisai daban-daban sun ruwaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewar lallai ya tabbatar Annabi Isa alaihi salam zai sauko. To a nan babban abu shine fa'iza rudda haza, idan gaba ɗaya aka ce duk hadisan ƙarya ne, Allah ka tsare mu, to shin me ya rage wa musulunci? Don waɗannan malaman dai, al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i, da su al-Imam Ahmad, al-Imam Tabarani da sauransu, su suka ruwaito sauran hadisai na ibada. Su suka ce annabi ya ce ga yadda ake sallah, ga yadda ake alwala, ga yadda ake hajji, ga yadda ake aure, ga yadda ake saki. Duk su suka ba da labari. Idan ka ware hadisai kamar guda 70 ka ce ƙarya ne, to me hujjar gaskanta sauran? Kaga kamar ka bar addinin musulunci ne. Saboda waɗanda ka gaskanta ibadarka a dalilin labarinsu, su suka ba da labarin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Saboda akwai tufka da warwara ga wanda zai ƙaryata saukar Annabi Isa alaihi salam. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce ka yarda da musulunci amma baka yarda Annabi Isa zai sauko ba, ba za su haɗu ba. Saboda wanda ya karantar da kai musuluncin shi ya faɗa Annabi Isa zai zo. Allah ya samu gani. Akwai hadisin Jabir wanda ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yanzu Isa ibn Maryam, Annabi Isa alaihi salam zai sauko. A lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko, A wannan lokacin musulmai suna cikin gwagwarmaya da Dajjal. Fa yaqulu amiruhum, shugaban musulmai na wannan lokaci wanda shine Mahdi, wanda shine al-Imam al-Barbahari yake faɗa, jagoran musulmai wanda yana cikin zuriyar manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da bayyanarsa. To lokacin shi Mahdi shine wanda yake shugabantar musulmai, ana sallah. Fa yaqulu amiruhum, shi shugaban musulmai wato Mahdi zai ce ma Annabi Isa alaihi salam, ta'ala salli ma'ana. Zai ce sun yadda Annabi Isa alaihi salam ne ya sauko, sun tabbatar, saboda kowane musulmi ya san Annabi Isa alaihi salam zai zo, kuma Dajjal ya riga ya bayyana, kuma an riga an san babu mai iya hallaka Dajjal sai Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka idan Allah ya saukar da Annabi Isa alaihi salam sai lokacin sallah yayi, wannan riwayar kenan, riwaya ta Jabir bin Abdullah wanda tana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu nuzuli Isa alaihi ibn Maryam. Zai ce masa, ka zo ka ba mu sallah, ka zo ka yi mana limanci. Fa yaqulu la, Annabi Isa alaihi salam zai ce a'a, inna ba'dakum ala ba'din umara, ku al'ummar manzon Allah sashin ku ga sashi shugabanni ne. Shine manzon Allah yake takrimatallahi hazil umma, saboda darajar da Allah ya ma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Isa za a ce zo ka ba da sallah, ce a'a, shugaban ku shugabana ne, sai shi ma ya shiga sahu. Wanda shine ya zama malamai ke cewa kai musulmi in kana bin manzon Allah to kana da abin alfahari, wanda har a cikin kuma akwai wanda annabin Allah ne amma ya shiga sahu, annabin Allah ne amma ya shiga sahu, an yi sallah. A riwaya ta Abu Umama al-Bahili, shi kuma ya ba da labari ya ce khatabana Rasulullah, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana huduba, fa kana aktsaru khutubatihi hadisan haddathanahu an ad-Dajjal. Ita wannan huduba da ya mana akasarinta ya zama labarin Dajjal ne ya dinga bayarwa, ya dinga mana bayani game da Dajjal. Faqalat Ummu Sharikin bintu Abil Akthar, Ummu Sharik tace ya Rasulullah, wannan magana da kake mana akan Dajjal zai bayyana ya ta ta'adi, fa aina al-arab yawma izin, ina larabawa suke? In ji wannan matar Ummu Sharik, ina larabawa suke a wannan ranar da Dajjal zai bayyana? Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hum yawma izin qalilun, larabawa kaɗan ne a wannan rana, wanda ya nuna cewar za a kai lokacin da Makka, Madina, sauransu ba asalin larabawa ba da ke ciki, za ka samu jama'a ne dai musulmai suke zaune, amma akasari larabawa kaɗan ne. Wa julluhum bi Baitul Maqdis, sai manzo Allah ya ce kuma su duka larabawan ma ba sa ma shibhul jazira, suna Baitul Maqdis, larabawan suna Qudus, wanda shike ba da darajar Filistin, wannan ƙasar da kake gani Yahudawa na gwagwarmaya da su. Manzon Allah ya tabbatar su ne Annabi Isa alaihi salam zai sauko ya taras da su suna nan asalin larabawa. Wato hatta ƙasashen larabawa zaka nemi larabawan ka rasa. Abinda ita wannan mata take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa aina al-arab yawma izin, ina larabawa suke? Sai manzon Allah ya ce hum yawma izin qalilun, ba su da yawa. Kaga ya nuna larabawa sun narke cikin al'umma saboda kabila ta kambaci. Sai ya ce ragowar ma suna Baitul Maqdis, wa imamuhum rajulun salihun, jagoran su mutumin ƙwarai ne, wato shugaban musulmai a wannan lokaci mutumin ƙwarai ne. Fa bainama imamuhum qad taqaddama yusalli bihim subha, a riwayar Abu Umama al-Bahili kenan, ana cikin sallar asubahi, id nazala alaihim Isa ibn Maryam, sai ga Annabi Isa alaihi salam ya sauko gare su. Manzon Allah ya tabbatar a wannan hadisi Annabi Isa alaihi salam zai sauko ne a subha, wato daidai lokacin sallar asubahi. Ana sallar asubahi Annabi Isa alaihi salam ya sauko, kuma lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko kowa zai sani, ba sai an baka labari ba ta kafafen labarai ko an karanta jarida a ce ai ya bayyana, a'a zaka sani. Abin mamaki shine suna cikin sallah, ana sallar asubahi, Annabi Isa alaihi salam ya sauko, kuma zai sauko ne a masallaci. Faraja a zalikal Imam, sai limamin ya ja baya, yankusu yamshil qahqara, Manzo Allah ya ce limamin sai yana tafiya da baya da baya, saboda liyataqaddama Isa yusalli bin nasi, saboda ya tabbatar Annabi Isa ya sauko, saboda haka sai ya ja baya saboda Annabi Isa ya ci gaba da sallah. Yana saukowa ya zama shi zai ba da sallah. Fa yaba'u Isa yadahu baina katifai, sai Annabi Isa alaihi salam ya dora hannu a tsakanin kafadunsa, wanda kaga yana ta bayan shi kenan. Annabi Isa zai dora hannu a tsakanin kafadunsa, summa yaqulu lahu, zai ce masa taqaddam fa salli, ci gaba da ba da sallah. Inji Annabi Isa alaihi salam, fa innaha laka uqimat, saboda kai ne aka yi masallar iqama domin ka. Saboda wannan aka samu hujja. Wannan hadisi sai ya samar da hujja. Idan aka riga aka yi iqamar sallah, to ko da liman ya taho su sai ya ƙyale, saboda cewar Annabi Isa alaihi salam an riga an yi iqamar sallah, za a fara sallah, ya zamanto limamin yana cewa yana ma Annabi Isa alaihi salam ishara da cewar ya wuce ba da sallah. Annabi Isa yana cewa la, fa inna halaka uqimat, ai kai ne aka yi maka iqamar ita wannan sallah, saboda haka fa yusalli bihim imamuhum, limamin shi zai ba da sallah. Fa idan sarafa, da zaran an gama, qala Isa alaihi salam, sai Annabi Isa ya ce iftahul babu, ku buɗe ƙofa. Nan dama an kulle kofofi kenan, a ɓoye ma ake sallah. Annabi Isa zai ce a buɗe ƙofa. Fa yuftahu, ana buɗe ƙofa. Wa ra'ahu Dajjal ma'ahu 70,000 Yahudi. Dajjal zai hangi Annabi Isa alaihi salam yana tare da Yahudawa 70,000, kulluhum du sayfin Muhalla wa sajid. Kowane bayahude yana riƙe da takobi wanda an masa yaɗi da azurfa, sannan kuma kowane bayahude yana da irin rawanin Yahudawa, akwai rawani da suke yafawa a kansu. Fa'iza nazara ilaihi Dajjal, da zaran Dajjal ya hangi Annabi Isa alaihi salam, zaba kama ya zubul milhu fil ma'i, sai Dajjal ya narke, ya fara narkewa yadda ka san gishiri yake narkewa idan ya haɗu da ruwa. Wayan taliku hariban, ya riga ya san ƙarshensa ya zo, saboda haka sai ya ruga. Inda ya tsaya ma Annabi Isa ko da bai taɓa shi ba zai halaka, ganin Annabi Isa ajalinsa ne. To amma ya gudu. Wa ya ƙulu Isa alaihi salam, Annabi Isa ba zai bar shi ba, inda ya bar shi ma zai halaka, amma Annabi Isa zai ce inna li fika barba lan tasbiqa li biha, akwai alkawarin sara tsakanina da kai, don haka ba za ka taba tsere min ba sai na sare ka. Fa yudrikuhu inda babil luddi sharqi, manzon Allah ya faɗi inda ma Annabi Isa zai taras da Dajjal, fa yaqtuluhu, a nan zai kashe shi. Fa yahzimullahu Yahuda, daga wannan lokaci Allah ya tarwatsa makircin Yahudawa kenan har abada. Amma kafin zuwan Dajjal Yahudawa suna da dama. Yaushe ne Yahudawa al'amarinsu yake karewa? Shine idan an hallaka Dajjal. Fala yabqa shay'un mimma khalaqa Allahu yatawara bihi Yahudi. Duk wani halittar Allah, duk wata halittar Allah idan ba Yahuda ya buya a bayanta, illa an taqa Allahu zalika shay, Allah zai sa wannan abin yayi magana. La hajara wala shajara, manzon Allah ya ce dutse, itace, wala ha'ita wala dabba, kago ne, dabba ce, duk wani abin da ba Yahuda ya shiga ya buya a bayansa, to fa Allah zai ba mu wannan abin damar yayi magana. Wannan abin zai yi magana, zai kira ya Abdullahi Muslim, haza yahudiyun fata'ala uqtulhu. Ya kai bawon Allah musulmi, ga ba Yahuda yana ɓoye da ni, saboda ka zo ka kashe shi. Duk wata halittar Allah sai ta faɗa in ban da wata ciyawar, akwai wani wato wata bishiya irin ta Yahudawa da ake kiranta algarqad, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innaha min shajarihim, wannan bishiya ce ta Yahudawa. Kuma abin mamaki, wannan bishiyar Isra'ila tana da shansa sosai a ƙasarta har yanzu. Kaga sun san komi, sun karanta, sun san wannan bishiyar ita ce tasu, kuma sun sani abin zai auku, sun gaskanta, illa dai ba za su yi imani da manzon Allah ba. Wannan hadisin yana Sunan Ibn Majah, yana Kitabul Fitan, babu fitnatid Dajjal wa khuruj Isa ibn Maryam, kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7875. Akwai hadisin da aka samu daga Abu Huraira, riwayar al-Imam al-Bukhari, wanda take kama da wannan bayani da muka yi, yana Kitabul Jihad, babu qitalil yahud. Haka ma al-Imam Muslim ya rawaito hadisin, yana Kitabul Fitan, shine hadisi na 2922.
Manzon Allah yana cewa illal garqada fa innahu min shajari yahud. Saboda haka Ibn Hajar ga sharhin waɗannan hadisai a Fathul Bari, mujallal na 6, shafin 610, Ibn Hajar ya ce wannan hadisin ya karantar da mu mu'jiza. Mu'jiza akwai ayoyin Allah, abubuwan mamaki da za su auku a kusan ƙarshen duniya, abubuwan mamaki wanda hankali ba zai ɗauka ba. A ce ma Annabi Isa ya sauko daga sama, kaga hankali bai iya ɗauka, amma kuma Allah ya tabbatar hakan sai ya faru. A ce maka Dajjal zai raya matacce, zai saukar da ruwan sama, zai fitar da tsiro, zai kashe mai rai, sannan zai fitar da arzikin ƙasa. Ba kamar yadda ma a yanzu idan aka ce akwai zinare dole sai an nemo na'ura da sauransu da za a tona. Shi Dajjal idan ya taho ƙasar ku akwai zinare, zai ce zinarin fito, zinarin da kansa zai fito doron ƙasa ya ce ku kwashe. To saboda haka yasa mutane ke ganin ko shi kansa ma Allah ne. To sai Allah ya turo Annabi Isa alaihi salam, wanda dama alkawarin Allah shine Annabi Isa shine ajalin Dajjal. Wannan yasa Ibn Hajar ya ce akwai abubuwan mamaki masu ɗimbin yawa waɗanda za su auku a kusa da ƙarshen zamani. Min kalamil jamadi, hatta bishiya za ta yi magana, dutse zai yi magana, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Wa zahiruhu anna zalika yantiqu haqiqa, kuma zahiri magana ce ta haƙiƙa wanda kowa zai ji. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, kada Allah ya nuna mana wannan zamani. Allah kuma ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, ya tabbatar da mu akan sunnarsa da tafarkin as-salafus salih. Akwai wanda ya rubuta tambaya yana cewa, shin ya halatta mutum ya ba wa Kirista Alƙur'ani na Turanci idan ya nemi hakan don ya karanta bayani da aka yi masa, wato bayanin musulunci, ya karanta bayanin da aka yi masa na musulunci, ya ce to a bashi Alƙur'ani don ya ƙara fahimta. Shi da yake cewa za a iya bashi fassarar Turanci, babu shakka ba laifi a bawa kafiri tarjama ta Alƙur'ani kawai, tarjamar Alƙur'ani kawai, kada a bashi Alƙur'ani wanda ke da baƙin Larabci. Wannan ya saba ma umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma yana Fatawa Bin Baz, mujallal na 6, shafin 312, da Fatawa Lajna, mujallal na 4, shafin na 62. Inda tarjama ce babu laifi dan an ba ma kafiri. To sai wannan ya ce, menene ingancin cewa wanda ya je gaida mara lafiya sai ya ci abincin gidan, to ya ci ladansa kenan? To wannan ba gaskiya ba ne. To amma duk da haka ya kamata ya zama kai mai taimakon mara lafiya ne da kuma masu jinya, ba wai ka yi saiti daidai lokacin da za a kai mara lafiya abincin rana, lokacin za ka je gaida shi, kana zuwa sai kuma ka zauna ka kama cin abincin, ka ga da manufa a nan ko? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا